Shugaban ƙasar Rasha ne ya tura da jirage a je a ɗauko shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore. Jiragen ku akalla huɗu ne aka ce zuwa shida. Ta nan ɓangaren dai guda huɗu muka gani, kamar yadda kuke gani ta cikin wannan jirgin, gashi nan Ibrahim Traore yana saukowa daga jirgin na Rasha. La'ayi halin da ya tara ma ta musamman aka masa, amma na tarba. Sannan wani abu da ya matuƙar ba wa mutane sha'awa da kuma mamaki shine Ibrahim Traore ta wannan jan kafet ɗin shi kaɗai ya shigo ta wannan hanyar. A wannan lokacin, ba mu san nan gaba ba. To a taƙaice dai wannan abin ya faru ne yau ɗin nan ranar 9 ga wata, Friday da muke ciki. A inda yau ɗin ƙasar Rasha ta cika shekara 80 da samun zaman lafiya tun bayan yaƙin duniya na biyu. Manyan ƙasashe na duniya sun je irin su China, North Korea da dai sauransu. Ala halin ta ɓangaren cikin gida Afirka ma akwai Burkina Faso, akwai Congo, Egypt, Habasha, Guinea Bissau, Guinea Equatorial, Zimbabwe. To a halin yanzu dai wannan girmamawa da aka yi shugaban ƙasar Burkina Faso, wannan dalilin ya ja cece kuce a faɗin Afirka. Cece kuce ɗin kwa shine ragowar shugabannin ƙasashen Afirka ya kamata su koya daga Ibrahim Traore. Respect yourself before somebody respect you. To a ƙarshe dai kuma me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a duka duniya baki. To fa shugaban ƙasar Burkina Faso fa an fara tunanin cewa fa ko Cristiano Ronaldo ba zai gaya masa shot ba. Bai bayan wasu ƙwallo guda uku da ya ci akan wani wasa da aka gudanar tsakaninsu da abokanan gwabza tasu. Ga dai yadda bal ɗin ta kasance. Maganar farko dai bisa raha ce, wato maganar Ronaldo da kuma wannan bayan Allah Ibrahim Traore. Ga wannan dai ba san me ke faruwa ba, wannan wasa an doka shi ne tsakanin tsoffin 'yan wasan Afirka da kuma ƙungiyar Captain Ibrahim Traore, wanda ciki har daga tsohon abokinsa nan wanda yanzu ma yana tare da shi a wannan mulkin da suke gudanarwa na shugabancin ƙasar Burkina Faso, inda shugaban ƙasar ya zage dantse sai da ya ci mutanen nan ƙwallo uku shi kaɗai, sannan kuma ƙungiyarsa ko kuma ce muku tim ɗinsa sai da ya ci tsoffin 'yan wasan Afirka ƙwallo guda takwas. Wannan yasa bidiyon ya zama viral a halin yanzu ana ta nunnunawa. Tsoffin 'yan wasan da na Afirka su ne irin su JJ Okocha, Emmanuel Adebayo da irin su Stephen Mbia. Dai ta nan ɓangaren ma an tattauna da shi inda yake cewa tabbas wannan abun farin ciki ne a ce ana mu'amala haka, babu wani nuna wani abu ko makamancin haka. Yace wannan shi yake nuna cewa matasa ko da yaushe suna tare. Sannan baya ga haka ya ce ya ji daɗin wannan wasa da aka doka tare, kuma alhamdulillah babu wani abu. Biyo bayan duka waɗannan abubuwan da ke faruwa ne fa sai ga wasu a cikin comment section wai suna rubutawa, shin shugaban ƙasar Najeriya zai iya haka, wato Bola Ahmed Tinubu? Sai na ce ai shekarunsu ya ja, shi ma da yana kan wannan age ɗin ne ai zai iya wannan abin da Ibrahim Traore yayi. Inda take wasu suka ban amsa fa suka ce fa lala lala ba zai iya wannan abin ba. Wasu suka ce kai shugabannin Afirka ma ba kowa ne zai iya wannan ba, saboda shi dai ya zama matashi ne sa in dai ba kamar irin su Basiru Faye ba, shugaban ƙasar Senegal, su ne suke da ɗan jiki kamar haka, za su iya motsi kamar yadda shi ma yi. Babbar tambayar da za mu ajiye a nan shine, babu wani shugaban ƙasa da muka rena, amma wani shugaban ƙasa kuke ganin zai iya wannan abin a halin yanzu da ake ciki na rashin tsaro?
Jagora bawan Allah. Wanda ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi gwamna sau biyu, ya yi minista, babbar kujera wacce ba a taɓa samun kujera irin ta ba a Najeriya. Ya zo ya yi sanata, ya tsaya takara sau biyu ta shugaban. Mutumin da a lokacinsa ya mai da Kano yadda Kano take, wanda a yanzu mu muke ɗorawa. Mutumin da ya bar gwamnati, al'ummar Kano na kuka suna dan Allah dawo. Ai kun ji wannan waƙar dawo dawo. To sanda ya gama ya tafi kuka ake ana dama ya dawo. Ya bar rekod mai kyau a rayuwarsa wanda dukkaninmu muke alfahari da shi. Mutumin da ya taka tsantsan da dukiyoyin al'umma, wanda in ka kai masa request na miliyan 1 sai ya zaunar da kai, sai ka yi masa dalla-dalla, ba kai dalla-dallan ba. Wanda yake yi sai ya yi wannan bincike a kan miliyan 1. Ba a taɓa cewa Ya sace kuɗin gwamnati ba. Kai da kake gwamnatin a wancan lokaci baka taba faɗa ba, sai yanzu da wani abu ya same ka za ka ce wai ya zo ya ce duk wata sai an bashi. To ƙarya kake yi, ni na faɗa, ƙarya kake yi. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ba azzalumi ba ne, kuma al'ummar jihar Kano suna alfahari da Rabi'u Musa. Kuma da kai da muƙarrabanka ba ku isa ku ɓata Rabi'u Musa Kwankwaso.